Hausa ya san duk wanda aka ce ma ba dan sunna ba, to shege ne shi, wanda aka ɗaura ma uwar shi aure ba ta sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam ba. Duk ɗan da aka ɗaura ma uwar shi aure ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi ake ce ma ɗan sunna. Kuma annabi shi ya koyar da yadda ake ɗaura aure tun daga farko har ƙarshe. Wannan yana nuna mamu kuna faɗa da sunna, kuma kuna cikin sunna tsundum, domin ba wanda zai hito yau ya ce da nassin Ƙur'ani aka ɗaura auren uwar shi, da sunnan manzo aka ɗaura auren uwar kowa. Saboda haka kowa ɗan sunna ne. Kuma ka zo ka ce mamu kai ba ɗan sunna ba ne ba. Ka gaya mamu ayar da aka bi aka ɗaura auren uwarka ba da sunna annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Saboda haka dukkan ku yan sunna ne, ku ne ma sunna tawaye ne saboda rashin kunya da neman kuɗi da kwangila. Dukkanin ku ahlus sunna ne, domin kowa an ɗaura ma uwa ta yi aure da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wala nikaha illa bi waliyyin wa sadaqin wa shahidai adal. Wace aya ce wannan? Daga wace sura take? Maganganu ne na annabi sallallahu alaihi wa sallama, da shi aka ɗaura ma uwa aure, aka ɗaura ma uba aure, aka ɗaura ma matarka aure, aka ɗaura ma ɗiyarka aure, aka ɗaura ma dukkan wani musulmin da ke ƙasar Hausa da ƙasashen musulmin duniya aure. Saboda haka 'ya'yan sunna ne ku kuke faɗa da uwarku. Kowa ahalin sunna ne. Abu na biyu, domin ɗan taliki ne zan yi haka ce, ba wa'azi zan yi ba. Abu na biyu, mun sani in za ka kira mutum, kira shi da abin da ya saba. Malam Kabir, Allah shi saka maka da alkhairi. Na ji kana ta ƙoƙarin jawo ayoyin Alqur'ani, cikin su kaɗan ma ke Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne. Samarin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ina yi maku murna, Allah shi saka maku da alkhairi. Kuma mutanen Dutsen Ma da mutanen duk da ke sauraren magana ta, ina tabbatar maku da cewa billahi azimi ‘yan izala su ne masoya annabi sallallahu alaihi wasallama bisa hujjoji. ‘Yan izala su ne masoya annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ƙara ji me yasa na faɗi wannan maganin. Duk yanda ‘yan izala suka tsaya suna yunƙuri da ƙoƙari da kai hari ga duk wanda ya taɓa martaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ‘yan izala ba su da wani mutum a duniya, ko malami ne shi, ko basarake ne shi, ko mai mulki ne shi, ko mai kuɗi ne shi, wanda zai taɓa martaba annabi sallallahu alaihi wasallama ba su kai mai hari ba iyakar ƙarhinsu. Ba su da wani malamin da suke kare martabar shi in ba yana kare martaba annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk inda 'yan izala za su yi magana, suna yi ne da yunkuri da murya mai ƙarfi wajen kare maganganu da ayyuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine son annabi, kuma ku ne masoya annabi, ku riƙe. 'Yan tatsinan Dutsen Ma, ina yawan ƙalubalanta ku da cewa ƙarya kuke yi, ko ba 'yan tatsi ne ba ne, maƙaryata ne. Kai ma da kake saurare, in kai shi ne, kai maƙaryaci ne. Kalma ɗaya wadda zan fara da ita, har yanzu ban ji wani ɗan tatsi ne almajirin Marwa Mai Tatsi ne ba yana yadda a ce mashi da Hausa kai ba ɗan sunna ba ne ba. Domin duk musulmin da ke cikin ƙasar Hausa ya san duk wanda aka ce ma ba ɗan sunna ba, to shege ne shi, wanda aka ɗaura ma uwar shi aure ba ta sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam ba. Duk ɗan da aka ɗaura ma uwar shi aure ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi ake ce ma ɗan sunna. Kuma annabi shi ya koyar da yadda ake ɗaura aure tun daga farko har ƙarshe. Wannan yana nuna mamu kuna faɗa da sunna, kuma kuna cikin sunna tsundum, domin ba wanda zai hito yau ya ce da nassin Ƙur'ani aka ɗaura auren uwar shi, da sunnan manzo aka ɗaura auren uwar kowa. Saboda haka kowa ɗan sunna ne. Kuma ka zo ka ce mamu kai ba ɗan sunna ba ne ba. Ka gaya mamu ayar da aka bi aka ɗaura auren uwarka ba da sunnan annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Saboda haka dukkan ku yan sunna ne, ku ne ma sunna tawaye ne saboda rashin kunya da neman kuɗi da kwangila.
Dukkanin ku ahlus sunna ne, domin kowa an ɗaura ma uwa ta yi aure da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wala nikaha illa bi waliyyin wa sadaqin wa shahidai adal. Wace aya ce wannan? Daga wace sura take? Maganganu ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da shi aka ɗaura ma uwa aure, aka ɗaura ma uba aure, aka ɗaura ma matarka aure, aka ɗaura ma ɗiyarka aure, aka ɗaura ma dukkan wani musulmin da ke ƙasa Hausa da ƙasashen musulmin duniya aure. Saboda haka 'ya'yan sunna ne ku kuke faɗa da uwarku. Kowa ahalin sunna ne. Abu na biyu, domin ɗan taliki ne zan yi haka ce ba wa'azi zan yi ba. Abu na biyu, mun sani in za ka kira mutum, kira shi da abin da ya saba. Malam Kabir, Allah shi saka maka da alkhairi. Na ji kana ta ƙoƙarin jawo ayoyin Alqur'ani, cikin su kaɗan ma ke fahimta ayoyin Qur'ani, kida kuma ne daƙiƙai ne, yi masa abin da suka iya. Na sani ko jahili ne kai ko kan jakki gare ka, ana mutuwa unguwarku, ana mutuwa gidanku. Matakin farko, yaya ake yi in uwarka ta mutu, ko matarka ta mutu, ko ɗiyarka ta mutu, ko ƙanwarka ta mutu, ko wani naka ya mutu? Me matakin farko da ake ɗauka? Mu dai mu a sunna mun sani cewa matakin farko idan mutum ya mutu, ana zuwa a daidaita shi, a miƙe shi, a miƙe hannuwan shi, a miƙe ƙafafuwan shi, sannan a nemi ruwa a mai wankan sunna. Muna son mu ji wannan wankan in mutum ya mutu shine matakin farkon aikin da ake fara yi. Shin ku nema uwayenku in sun mutu wankan sunna? Shin ku nema matanku wankan sunna in sun mutu? Ko wannan wankan da ake magawa wankan Qur'ani ne? Wankan gawa da ake wankan Qur'ani ne ko wankan sunna ne? Idan wankan Qur'ani ne, cikin wata aya wankan gawa yake? Kuna wanke gawa ku ko ba ku wankewa? Kun ga matakin farko, sai kun fara yi ma gawar uwarku da ta ubanku da ta matarku da ta ƴaƴanku da ta ƴan uwanku wankan sunna in sun mutu. Sannan na biyu, sai ku rataya masa likafanin sunna. Rannan uwarka ta zama ƴar sunna tunda ta mutu, za ka rataya mata likafanin sunna. In kuma ba likafanin sunna ba ne, likafanin Ƙur'ani ne. Muna son mu ji ayar da ta zo da likafani. Kalmar ma likafani cikin Ƙur'ani babu ita. In ka iya Larabci, kawo mamu kalmar likafani cikin Ƙur'ani. Ko ba ku yin likafani? Kai da ke tsugunne kana saurare na, kana yin likafani in an mutu gidanka? Wata aya ce ta koya maka yin likafani? Kuna yi rashin kunya ne kawai. Kuna ahlin sunna, kuna zagin sunna. Kun gaji sunna ga iyayenku, kuma ita ce ba ku iya rabuwa da ita. Har yanzu ba mu ga 'yan tatsinen Dutsen Ma, almajiran Marwa mai tatsine sun bullo da janaza ba wadda ba ta sunna ba. Mun san janazar Qur'ani, mun san janazar sunna. Janazar Qur'ani babu inda ta zo in banda ta ainihin hankaka da hankaka wanda ya koya ma dan gidan Annabi Adam na farko da ya fara kashewa. In banda shi, ina Qur'ani ya zo da yadda ake saya mutum a rufe shi in ya mutu? Babu. In kuma akwai, a kawo mamu ayi. Wannan wanda ya fara mutuwa, dan gidan Annabi Adam, shi ne wanda ya rasa yadda zai yi da shi, nadama ta kama shi, ya rasa inda zai shiga. Allah maɗaukaki da nassin Qur'ani ya ce: fa ba'asa Allahu ghuraban yabhasu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi. Sai Allah ya aiko da wani hankaka ya zo yana tono a cikin ƙasa dan ya gwada mashi yadda zai rufe gawar ɗan uwan shi. Hankaka ya tona ya rufe ɗan uwan shi. Hankaka yana wanka na gawa, hankaka yana yin likafani, hankaka ya iya ginin kabari na shakku ko na lahadu, hankaka ya iya sa tukunya, ya iya sa ganye, ya iya sanya azara, ya iya yaɓewa, ya iya kwaɓa ƙasa. Yadda ake rufe akuya, yadda ake rufe kaza in ta mutu, haka hankaka ya rufe ɗan uwan shi. Kuma haka nan ɗan gidan Annabi Adam na farko ya rufe ɗan uwan shi. Kai in uwarka ta mutu, haka ke rufe ta? Akwai wanda ke rufewa cikin almajiran malamu mai tuci ne na nan Dutsen Ma? Akwai mai rufe uwar shi yadda ake rufe hankaka da kaza? Dole ne sai ka zo ka yi wankan sunna, sai ka zo ka yi likafanin sunna, sannan a zo a yi sallar sunna daga tsaye ƙiƙam, ba sujada. Allah ya ce ku yi sujada, ku yi ruku'i. A zo a yi sallar ba sujada ba ruku'i, kuma sallah ce an sallatai a ɗaukai a je a sanya shi ya kalli alƙibla cikin shakku ko lahadu.
Ba ku yin gini irin ginin da ake rufe akuya ko kaza. Jama'a, yaushe kuna yin sunna, ayyukan ku duka da sunna, kuma kuna zagin sunna, kuna cewa wai sunna ba gaskiya ba ce? Ba ƙarya kuke, maƙaryata, almajiran mayo mai fici ne. Sannan abin da ke ban mamaki, ku na gefe waɗanda kuke kuna dariya, kuna cewa wai yan almajiran Marwa Mai Tatsine, wai yan Izala suke faɗa da su. Yanzu kai in an zagi magana Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kai ba da kai ake faɗa ba, da yan Izala ake magana? Saboda kidahumanci, saboda daƙiƙanci, saboda ainihin wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada faɗan ku da yan Izala ya sa ba ku yin adalci ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu ya ku ɗauka cewa in an zagi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ai yan Izala aka taɓa. Yanzu kai ka yadda in an zagi magana Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ɗan Izala aka taɓa? Akwai Izala lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da yadda ake rufe mutum in ya mutu? Akwai Izala lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da rabon gado? Akwai Izala lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da yadda ake fitar da zakka? Akwai mai iya fitar zakka da nafsin Qur'ani bai ɗauki sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba? Dabbobi nawa ake hidda ma zakka? Ana fitar da awaki, ana fitar ma shanu, ana fitar ma raƙuma, ana fitar ma tumaki. Allah ya faɗi su nau'i takwas: min al-ma'azi isnaini, min al-dha'ani isnaini, wa min al-ibli isnaini, wa min al-baqari isnaini. Bayan wannan, ina Allah ya faɗi yadda ake fitar da zakai? Da ta awaki daban, da ta tumaki daban, da ta shanu daban, da mai matsala wadda nisabin ta shi sai ma da kaihin hankali za ka fahimta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yadda nisabin raƙuma yake. Domin kowace awaki ana farawa da hidda akuya, tumaki ana farawa da hidda tunkiya, shanu ana farawa da hidda saniya, amma raƙuma ba haka yake ba. Wa ya koyar da mu? Ina muka koya? Annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da mu. Raƙuma suna da mataki: na ɗaya raƙumi 5, na biyu raƙumi 10, na uku raƙumi 15, na huɗu raƙumi 20. Waɗannan duka awaki ake badawa, sai an kai raƙumi 25. Aikin yana da yawa, kuma ba wanda ya koyar da shi sai annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi billahi azimi, duk wanda ya ci ba ruwan shi da suna, jahili ne cikin harkar addinin Musulunci. Bai iya koyar da addinin Musulunci, bai iya yin addinin Musulunci yadda yake. Abin mamaki, ku makwabtanmu, wai ku ɗauka cewa wai in an zagi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan Izala aka zaga. In an zagi aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wai ɗan Izala aka zaga. In an zagi magana Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ɗan Izala aka zaga. Ko kuma ba ku ba a zage ku ba sai an zagi wankin mai naɗi. Wallahi tallahi kuna kuskure, ku dawo ku gyara. Ba mu da wani wanda za a zaga mu haɗa sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ba wani wanda ke da wata magana wanda za a soke ta mu yi jan wuya sai magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ku kuma ku je ku riƙe wanda za ku riƙe. Mu muna nan matasan Izala, ina sanar da ku, wallahi ku riƙe wa abun rabbaka hatta ya atiyaka yaqin. Ku riƙe, ku nace, addu alaiha bin nawajis. Ku riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku cije gafashin ku ya kama, ku mutu akan haka. Za mu koma gurin Allah subhanahu wa ta'ala da izinin Allah, za a gane su wane ne masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan dama tun daga nan duniya sun ce ba ruwansu da magana Annabi, ba ruwansu da aikin Annabi, su za su fahimci Qur'anin da kansu, Annabi bai isa ya koyar da su ba. Wannan mu gurin mu zai condemn, ba ruwanmu da su, sai dai mu faɗa da su. Kuma muna sanar da kowa, duk wanda ke ƙasan nan da duniyar ma baki ɗaya sani, wallahi bakin rai bakin fama muke. Kana taɓa sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, muna taɓa ka. Kana taɓa aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, muna taɓa ka. Kana taɓa maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, muna taɓa ka. Malam, ajewa zan yi, haƙuri. Ina yin addu'a ta musamman Malam Usman Tahir, shugaban kwamitin da'awa na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na karamar hukumar Dutsen Ma, wanda Allah ya mashi rasuwa cikin azumin Ramadana da ya ƙare. Ina yi mashi addu'a a madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da matasanta da dattawanta. Allah shi gafarta ma malam, Allah shi sa malam aljanna shi da rahamar shi, Allah shi tsiratar da malam daga wuta.
Allah shi sanya ma zuri'an malam albarka, Allah shi ninka mashi ayyukan da ya na alkhairi, wanda ya na kuskure Allah shi ya yi mashi. Shugaban kwamitin da'awa sabo, Malam Awal Idris, ina roƙon Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka, kada ka dogara da sunan ɗinka. Allah ya taimake ka ka yi adalci, ka zama mai biyayya ga koyarwar Allah da manzon shi. Malam Abubakar Mahmudu Gumi yana karantar da mu ka san Allah, ka ji tsoron Allah, ka bauta ma Allah, ka dogara ga Allah. Da kai da mataimakanka, ina muku fatan alkhairi. Matasa, a riƙe sunna, a koyar da sunna, a jajirce. Matsala kar ta sa a ja da baya. Duk irin turnuƙun da aka shiga, kada ka sake wani abu ya shiga tsakaninka da Allah da manzon shi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babban malamin mu, muna ma godiya, Allah sana da gani. Wannan shine abin da sunna ta karantar da mu wajen riko da sunna. Wannan kuma koyarwar da malaman mu suke mana shine irin yadda malam ya faɗa, insha Allah mun yi ma Allah alƙawari ne wannan. Daga wannan lokacin, daga lokacin da muka fara tun daga shekarun baya har zuwa yau, tun daga shababa zuwa yanzu har aka kai an dan raba tsakiya ko mun dai wuce raba, mun dai wuce shabab, yanzu mun dawo tsaka tsakiya. To in Allah da in jinin mu zai tsaya ɗaya bayan ɗaya, wallahi sai mun kare sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun yi ma Allah alƙawarin cewa ba ma shakka kowa kan addini, za mu faɗi daidai abin da shine daidai, kuma za mu tsaya kan abin da shine daidai, kuma za mu kare sunna da yadda Allah insha Allah. A fatan mu Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, ya ƙara muku imani da lafiya, da ƙara ba haƙuri da mu, don mu matasa ne, sai an yi haƙuri da mu, mun yi haƙuri da ƙasa da mu. Allah ya ƙara muku lafiya. Ina ga insha Allah za mu gabatar da Malam Ahmad Yarima domin gabatar da lakca ta gaba, shine warware wasu shubuhohi da su shigo ƴan Kala Kato. Sai dai malam, ɗan abin da ke akwai shine ƴan dutsen ma ƴan sabuwar fassara, ba ƴan Kala Kato ba ne, ba ƴan tatsi ne ba ne ba, ɗan interface ne, ɗan interface ne, ƙarya suke yi wallahi. Daka wannan da suke cewa su ƴan Kala Kato ko sai ya ce Allah tsine ma mai ƴan tatsi ne, Allah tsine ma ƴan Kala Kato, ɗan interface ne. Irin abin da Nura Khalil ya yi ko dan na Abuja, Nura Khalid, Nura Khalid yayi, ba Nura Khalid ba, Nura Khalid yayi na Abuja, shine a yanzu bai isa ya fassara ma ba laqad kafara min qalu inna Allaha salisu salasa, ya fassara wannan kawai saboda ya yarda cewa da kiristoci da addinin shi ɗaya ne, amma wanda yake kyamata su ne ahlus sunna. Wai ta yana ta masu ƙarya sunna, ƙarya kake mai ƙarya musulunci, wallahi ƙarya yake yi, ba musulunci yake yi ba. Ai kwanan nan Lalon ya zo, Lalon kuma ba yawa nan garin, ina musulunci? Wai da har azumi da zawa nan garin, wai aka ba hada mai ya sha ruwa a nan garin Dutsen ma. Kai Allah, ina Lalon? Salaman Lalon ma, Salaman Lalon, jama'a ko san shi wa dan iskan nan, dan tsohon ministan kaza ko da Allah, wai shine ya zo Dutsen ma yayi azumi aka hada mai kayan shan ruwa a wani musuluncin kuma. To wallahi in tafiya sai malam zaka maida, zaka zo ka warware mana wannan shubuhohin ɗaya bayan ɗaya zuwa abin da ya sauka insha Allah. Tare da kai akwai Malam Sanusi Jarmai, wanda shine araman da zai ja baki, wanda insha Allah bayan Malam Abdulsalam Umar shine zai tariki kan wannan. Kuma da wannan insha Allah muka zo sai mu yi jawabin rufewa in Allah da aka rubuta Allah. Malam Ahmad Yarima, aka rubuta Allah, bismillah.